Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Alƙalamin Ƙaddarata, kashi na 21 na marubuciya Sajida, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Yana tsayin ya fara magana da faɗa-faɗa, yana mai nuna ta da yatsansa yana faɗin, "Godiyar Allah kenan, na ce godiyar Allah kenan, ke da zaki yi sujjada ki fashe da kuka ki faɗa Allah cewar kin gode, sannan ki ƙara faɗa masa idan alkhairin ki ne ya ba ku zaman lafiya da mijinki, idan kuma ba alkhairin ki ba ne Allah ya sanyaya mana kamar yadda ya saba sanyaya mana. Shine zaki tashi ki ringa ihu irin haka. Shi so kike mutanen da ke zaune har zuwa yanzu suna jira su ga sun kai amaryar da aka ce za a yi da gasken gasken za a kai ki, ko kuma abin da ya saba faruwa ne zai faru da ke, cewar yanda mutane suke cewa. Shuwar ana taya mu ɗaya da ke, ba kya ji, ba ki da tarbiyya, ba ki da meye meye, ashe ba za ki ba mara ɗanki kunya ba ko?" Shuwar da ta yi tsugune tana mai cike da mamakin ashe dama malam ya iya faɗa, jikinta ne ya fara ɗaukan sanyi. Wai yaya kamar babu wanda ke fahimtar ta ne? Yaya ba za a iya fahimtar cewa ta tsani wannan mutumin ba ne? Wani irin zaman aure za a yi da shi bayan bata saka haka tsarin jerin munanan mafarkanta ba ma, balle har ta hau zuwa burikanta. Ita mamaki take ji ma da shi ne ya zama mijinta. Tun a haɗuwarsu ta farko ta ga wani irin halitta, ta zata ma aljani ne, ita kaɗai ke ganin sa haka kuwa. Shi ne haka zai faru da ita? Wai a ce a zuciyarta ma da take kiran cewa zuciya mai bata haɗin kai a dukkan soyayya da za ta nemi haɗa da kowane irin namiji, cewar zuciyarta ba za ta taɓa bata kunya ko ta faɗa mata ƙasa a ido ba. Ita ce a yau tana ganin sa tsanarsa ce ta shiga ruhinta farar ɗaya. Ki gane Allah baya abu irin na mutum. Ki gane tsanarsa da kike da ta bayyana a bayyane ba alkhairi ba ce, ba kyau tsananta tsana ko soyayya Itisam. Ke baiwa ce ta Allah, ubangijin da ya halicce ki ya baki rai da lafiya yana iya amsar su a dukkan lokacin da ya ga dama. Shin zaki ce min mene gwara ki mutu ki je ki ga ubangijinki da zafin ƙunar saboda an aura miki Muhyiddin a matsayin miji? To ki ɗauki wannan a cikin kaddararki, ki riƙe ta hannu biyu, ki gode wa Allah. Shiwar ko so kike ki ce mini na yi shishigi da na yarda da kike kira na da abbanki har na mika ki ga auren da na ga ya dace da ke? Shiru ne ya ɗauki wajen, muryar malam ta ƙasa ƙasa sosai ta yanda take a da. Shirin da ya yawa ne ya saka Shiwar ɗago kanta a sanye da hawayen da ke zuba a saman fuskarta don ganin ko ya ji haushinta ne ya fita, domin shirin ya yi yawa sosai. Sai dai abin da ta gani sai da ya saka gabanta faɗuwa. Da sauri ya saka hannunsa yana share hawayensa. Ya ce, kowane bawa da ke gani a gidan duniya yakan haɗu da jarabawar da Allah ya daidaita ya bashi daidai da kansa, wanda kansa zai iya ɗauka ne Shuwar. Kin gani ma ina cike da zulumin rashin mai kirana da abba a duniya, sai aka wayi gari wata rana kina kuka kika ce min abba. Shuwar, da kin san irin farin cikin da na yi a ranar nan da kin yi mamaki. Haka na zo na rinka sadaka da kyauta ina faɗa wa matana cewar an ce da ni abba. Abba ba na tsokana ba, abba aka ce min da zuciya ɗaya da soyayya irin ta haihuwa. Allah ni ma ya bani ya. Kin ga Ifti da kika ce ba kya son sunan nan Ibtisam, sai na goya baya duba da ba haramun ba ne. Na zaɓa miki sunan da ba shi aka yi miki yanka ba. Na jima ban ji abu irin na rashi da irin na rashin ɗa irin yau ba. Shuwar, da a ce abban naki ne, umarni ne kawai zan baki kuma ki cika mini saboda na isa da ke. Ya sake sunkuyar da kansa alamun wani kukan ne yake son taso mishi. Bata taɓa tunanin hankalinta zai tashi da tashin hankalin wani ɗan adam a duniya ba don kawai ya shiga hali irin na tashin hankali irin haka ba sai yau. Da rarrafe ta karasa gaban shi tana ƙara duka, ta haɗe hannayenta tana girgiza kanta tana faɗin, wallahi ka isa da ni, kuma kai abbana ne, don Allah ka yi haƙuri. Ban yi haka don na saka ka kuka ba ko kaɗan. Wallahi ni ma a abba na ɗauke ka, kaf duniya ba ni da wani uban da ya kai ka daraja. Abban mai ka rage min na uba da ɗansa? Kana tare da ni, dukkan abin da na kwaso ina zubewa a kanka, kai kuma kana amsa kana kuma tarairaya ta da zuciya ɗaya. Abba ban ce ba na son sa don na saka ka kuka ba, iya gaskiya ta ce na faɗa, amma ka yi haƙuri, wallahi zan je, zan tafi, ba na so ka yi kuka. Gabaki ɗaya rikicewar da ta yi ya sake saka masa farin ciki da godiya ga Allah.
Wallahi ba dan ya saka ta ta amince da auren nan ya saka shi kuka ba. Har zuciyarsa ya ji babu daɗi da take son bijire masa a yau. Da ya bugun ƙirji ba tare da ya nemi shawarar ta ba, ya ɗaura mata auren nan. Amma yanzu da ta nuna cewar shi uba ne, sai ya ji farin ciki da sanyi a cikin zuciyarsa. Yana gode wa Allah, har wani takama yake ƙara yi idan ya ji ta kira shi da abbana. Shi dai ya san yana iya haihuwar ta da cikinsa idan ya aure shekara 23. Dan ya amsa idan ta kira shi da abba ai ba laifi ba ne, kuma ba abun kunya ba ne. Shuwar ‘yarsa ce, yana farin ciki da haka, ba sai ya naƙuda ya haifa ba za a ce ga ɗansa, tunda Allah ya bashi mai masa biyayya. Ya ɗan rage mikin da ke damunsa na rashin ɗa a duniya. A sanye yana murmushi ya furta, Allah ya miki albarka Shuwa. Allah ya faranta miki yadda kika faranta min. Allah ya saka alƙalamin ƙaddararki daga yanzu ya tashi daga rayuwa mai gigitarwa, ya mayar da ke rayuwa mai saka shauƙi da farin ciki da kwanciyar hankali da zuciya. Ki gane sai ka zauna fa mutum kake iya gane wane ne shi. Ni gani nake shi ɗin zai so iyalansa sosai. Kin ga ma abokiyar zamanki a can babbar ƙasa take zaune. A nan ke kaɗai ce, kuma insha Allah ba za ki samu ɓacin ran zama da su baki ɗaya ba. Kuturu har da mata gare shi, ko da yake da gani ai zai yi hali irin na aure-aure. Abba, zan da je na dawo, ka sama min miji, zan tafi ne don na ga ka fara kuka. Amma zan dawo maka ne da shoki na na miƙa maka takardar saki na, ka sama min miji. Kai auren kansa sai na hakura da shi, dan na kula gigita ne yake yi. Rayuwar IS sanyi ce sosai. Wannan abin shine abin da Shuwar ke ayyanawa a can kasan zuciyarta. Shuwar, ya faɗa a sanye yana kallon ta don ta afka tunanin da har bata ji sallama gwaggonsu da ke faɗa masa cewa yan ɗaukan amarya ne suka zo. A nutse ya ce, ki ji tsoron Allah a zaman ki da shi, ki yi mishi biyayya da dukkan ƙarfin iyawarki. Ki sani aljanna ki ce za ki je nema Shuwar. Sannan ki ɗauka zaɓin ki ne shi ɗin, ba haɗa ki aka yi da maƙiyin ki ba. Za ki kwatanta haka, malam ya faɗa yana sake kallon ta. Hakan yasa ta sake jin zuciyarta ta karye sosai. Ta kalle shi, ta juya ta kalli gwaggonsu, ta kasa furta ko da e ne. Gwaggonsu ce ta yi murmushi tana zama a kusa da ita sosai, ta kamo hannunta da dama tana kallon ta. Ta ce, Ibtisam, gashi na san ki a ƙurarren lokaci, duk da ba mutuwa muka yi ke ko ni ba, amma zaman aure zama ne na tafiya a rayu da miji ba shirme ba. Ki sani ni mamanki ce, Allah ya ji kan mahaifiyarki, ba za ki kuma yin kukan maraicin rashin uwa ba. Kar zancen da kika samu ya ruɗe ki Shuwar, jinin da ke gudu a cikin jikinki ba na ja da shi. Na abokan a gaban gwagwarmaya ne kowace iri ce, uwa uba babbar kokawar duniya ita ce ta mace da mijinta. Da Allah furucinsa zai dawo bege a gare ki. Maza yi wa abbanki sallama mu tafi. Kar a yi dare. Duk da matar ubangidansu za a kawo ta yi ko ƙarfe nawa muke son shiga ko fita muna iya yi kan mu tsaye. Ta ƙara da ɗan barkwanci, bata kula da kallon kun shiga uku da Shuwar ɗin ke binta da shi ba. Wannan jawabi da gwaggonsu ya saka bata ɗaukar wa abbanta alƙawarin zama lafiya da abokin gaba ba. Da wannan aka lulluɓa mata abin rufa, abin da ba taɓa yi mata ba a yau, kuma uwa uba rakiyarta har da Nahid, wacce sai da aka zo shiga don ƙarerriyar Ferrarin da za a kai ta a ciki. Malam ya sake jaddada magana cewa daga can a sada na Nahid ɗin da gidan Hamza bisa umarnin manyan su. Ita dai a yau ba ta da ja da kowa, kai ba ma za su gane ba ne aminiyarta da ƙanwarta ta aurar fa. Ai yau ita shagali ne a gabanta mai zafin gaske. Ai dole ne ta ajiye rigima a gefe, a kai rigimatu kurjin gwiwar nan a dawo a ga bid'a ta arziki. Yau malam zai gane ita ce Nahid. Lafaya ce aka naɗa mata a saman wando da rigar ta masu santsi farare kal, haka ma lafayar fara ce kal. Sun tanadi kayan nan ne saboda irin wannan lokacin da suke tunanin za su kai ta a ɗakin Hamza ne. A tanadin nasa har da make up suka so a cancada mata. Sai dai a yanzu ta tsaya akan kafafuwanta, ta nuna cewar ba ta cikin wannan make up ɗin. Su je kawai su sada ta da ɗakin ta, kowa ya kama gabansa. A cikin zuciyarta kuwa ƙudurinta shine abin da suna zuwa za ta biyo bayan su. Shirme kawai suke yi da ɓata wa kansu lokaci. Matar tsohon janar wato Mama Hamza da gwaggonsu ne riƙe da ita a tsakiyarsu. A hankali bayan sojojin da ke tsatsaye sun ba da damar ana iya fitowa da ita. Matar tsohon janaral ta furta, ki ƙara sada kanki mai ki ƙara sunkuyar da kanki my daughter, ta yanda yaran su ba za su ga fuskar ki ba cikin sauƙi. Domin matar ubangidansu ce ke, za su ganki ne bayan ya ganki.
Jajayen leɓunanta ta ɗan datse a hankali, domin tunda aka ringa ambatar masha Allah wannan tsaro haka gabanta ya fara faɗuwa. Sai ma da aka ringa faɗar to wai dama haka gidan yake babba kamar a Turai, ta zai zuciyarta na mata mugun bugu. Bindigogin da ke hannayensu wanda suke riƙe da su su biyar a layi suna gama jawabi na oyoyo da maraba zuwa ga madan ɗin oga, suka ɗaga sama suka harba, wanda hakan ya gigita matan da ba su zata ba. Wannan kuma ana yin hakan ne a matsayin tarba ta matan manya. Cikin waɗanda ƙaran bindiga ya zuwa a bazata har da Shuwar. Hakan ya sa ta na biyanin gwaggonsu, muryar ta can ciki ta furta, "Gwaggo, bindiga." Tsinkayo muryar na cikin murna tana faɗin, "Kai soja duniya ne, tarbar oyoyo da kukan abin kisa. Lalle kam." Tsaki ta yi, "Tsakani da Allah soja zan tafi." Hakan ne ya saka Shuwar sauke nan ajiyar zuciya tana sassauta gwaggo riƙon da ta yi. Ƙasa ƙasan take faɗin, "Mahaukata, komai nasu a haukace ba irin na mutane ba. Komai ba sa yin sa a cikin hankali a nitse. Yanzu me na harbi da bindiga a matsayin wai maraba ne wannan?" Suna shirin shiga Nahida sanye kamar ba ita ba. Dan Shuwar ɗin ta ji maganar ta, ta ce, "Gwaggonmu, dan Allah ku dan tsaya Shuwar ta yi addu'a kafin ta shiga cikin gidan." Dan matsa je kusa da Shuwar ɗin a natse ta shiga furta, "Shuwar ɗin mama, Shuwar ɗin abarta, Shuwar ɗin yayarta, dan Allah ki addu'a neman alkhairin auren nan, kin ji? Kin ga kamar da ran iyayenmu kina ganin wata daraja ta lulluɓe ki kuwa? Gabaki ɗaya sai na yarda mai daraja kika aura. Dan Allah iftina ki yi addu'a shiga cikin gidan nan. Da fatan zaman lafiya da mijinki, kin ji? Ba dan ni ba." A hankali Ibtisal ta lumshe idanuwanta, sannan ta buɗe ta shiga dan ƙoƙarin buɗe gaban fuskarta dan ta kalli yar uwar tata da muryarta kaɗai take ji. Tana buɗewa suka yi ido huɗu da juna, ashe ma a gabanta take kaɗan, sannan ta haɗe hannayenta waje ɗaya tana kallon ta. Tunda aka fara lamarin ɗaurin auren nan sai yanzu murmushi ya subuce mata a saman fuskarta da ta ga irin abin da yayarta ke yi mata idan tana so ta yi mata biyayya. A hankali ta saki hannayensa ta damƙo na yayar ta, sannan ta ɗan matsa jikinta ta rungume ta a jikinta sosai. Muryar ta can ciki tana ɗan rawar ta ce, "Ban taɓa tunanin za ki iya bari na a nan ba, mamana. Na ke ce mamana, kin bawa abbana ya miƙo ni ko?" Ajiyar zuciya na ta tana share mata fuskar ta ce, "Alkhairi muke fata mu dukanmu, my baby. Kin ga abbanki yana son ki, Allah ya saka masa da alkhairi. Yana son ki tamkar shi ya haife ki. Na tabbata ba zai miƙo ki ya manta da lamuranki ba. Ni ma kuma zan na zuwa kullum kullum wajen ki. Yanzu ki taya ni mu yi addu'a neman tsari da sheɗan da dukkan abinki. Addu'a neman alkhairi a zaman ki ko da na kwana ɗaya ne. Ai kin san alkhairin kwana ɗaya ya fi rashin alkhairin kwana da yawa ko?" Kai ta kiɗa da kanta suka yi addu'a suka fara shiga, sannan sauran suka bi bayan su. In ka ce musu matar tsohon janaral ta yi a falon su, su huɗu kaɗai suka haura sama domin Fauziya tana gidan malam, ita ma a yau za a mika ta ɗakin da suka koma. Ita da kanta Shuwar sai da ta buɗe lullubin tana kallon ɗakin baccinta a lokacin da su ma su matar janar ita ɗin suke kallo suna ayyana, i lalle wannan ƙwarya ta samu abokin burminta. Sai fatan wannan karin abin ya ɗore fiye da sauran da yake aura, domin sauran ma fa ba baya ba ne wajen tsaruwa, amma wannan ɗin shine dai na musamman. Shuwar tana da tsarin kyau da na halitta. Kayanta suka rinka sanyo mata na jiki da na harkar turarukanta da su kayan gyaran jikinta, akwatunanta na wajen sauran mazan da suka rabu kaf. Ne ta kwaso mata, hakan yasa akwatunan suke da yawa, kuma kaf ɗinsu aka sanyo su aka yi musu waje ta yadda ba za su cike komai saboda wajen ƙatoto ne. Nai ce ta ce, "Ki ga gida kamar a Saudiya ko Shuwar?" Shuwar ce ta ɗan yi murmushi tana faɗin, "Ni gadon nan ma ne nake kallo, ji shi fa kamar ba gadon yin bacci ba." Iyayen da ya ƙara yi mata nasiha suka yi suna faɗawa Nahid kar fa ta jima, kar su wuce ka'ida, magariba na son kawo kai. Suna fita ne ta ringa taku tana zagaye wajen ta ce, "Masha Allah, ina da ki samu farin ciki a wajen nan har ƙarshen rayuwarki." Shuwar ta jinjina kai ta jawo ta doguwar ajiyar zuciya. Ta zauna tana kallon ta ta ce, "Ki yi min alkawari mana." Nahid ce ta juya tana murmushi ta ce, "Ki faɗi ko ma menene, in dai za ki yarda ki zauna a gidan nan. Kada ki matsa daga kusa da ni, in kika yi haka kin gama mani komai." Murmushi Shuwar ta yi tana kallon ta ce, Ina so Ina matuƙar so akan hakan zan iya zama ko da a cikin rami kika miƙa ni. Domin yadda kike kokawa da samun farin ciki na, haka nake so a gobe kiyama ya zamto ga ni gaki a ƙofar shiga aljanna. Na da so nake ki min alƙawarin kin ajiye zina gefe guda. Dama ai kin ce idan ki samu kuɗi ki ciyar da ni da Fauziya kike yi ko? To a yanzu gashi nan mun yi aure, ta tabbata kin ciyar da mu, kin kai mu ɗakin mu. Baki bar mu da yunwa ba. Dan Allah ki zauna a gidansa da aminiyarki kawarki, ki daina yawo. Na ce ta dan kure ta da ido kafin ta cire tana dan kallon gefe. Shuwar bata sani ba ne, ita da kanta a zaman sati 6 nan da ta yi a gida ta rinka farin cikin yanayin jikinta da ma nutsuwarta. Abu ɗaya take gwagwarmaya da shi shine sabawa da ta yi da harkar maza. Wani lokacin sai ta ji kamar za ta yi hauka. Tana son ta koma ruwa ko ta halin yaya. Azumin da ta ringa yi, da zarar ta sha ruwa sai kuma rashin lafiya ta nemi kwantar da ita. Ita da kanta burinta shine a yanzu ta killace kanta, ko ita ma za ta yi dace da samun miji ko wane ne. Takan kamu da tsoron anya za ta samu mijin da zai mutunta ta bayan ita da kanta bata mutunta kanta ba. Ko a haka za ta tsufa ne, ko a haka za ta koma ga ubangijinta ne. Amma idan ta kalli Fauziya sai ta samu jin sanyi a zuciyarta. Amma da tunanin ƙila ita ma wata rana za ta samu nata wanda zai aure ta ya zauna da ita da zuciya ɗaya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa.